To wannan bidiyo na biyu zai yi tarkizi ne akan wani shubuha da shi Abdul ya sa, wadda shubuha ta ɗaya abu ne kamar wasan yara ma za ka iya cewa, domin ko kamar rashin wayo ne zai sa haka. Batun Anas da ita ba dukkanin abin da muke zantar da ku daga Annabi sallallahu alaihi wasallam muka ji daga wajensa kai tsaye. Wai wannan shubuha sai suka riƙe ta kenan, Anas a nan wai ya tona kansa asiri. Wannan sai na ce sai a yi musu kabbara huɗu, domin ya tabbata matattu ne, ba sa ganewa ba kuma sa fahimta. Domin ko wannan ba abun ba farau ba ne ba akan Anas bin Malik, cewa sahabbai sun kasance suna zantar da junansu dangane da wasu hadisai da suka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi baya nan, sai ya gaya wa wani sahabin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ko kuma wani sahabin yana da wani masaniya dangane da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sanar da ɗan uwansa. Wanda wannan zan ba shi Abdul Jabbar assignment, domin ko hadisi na Abu Sa'id al-Khudri wanda kake cewa na Aisha ta ce kada a gazgata shi, yana cikin wanda suka rawaici hadisi na alfi'atul bagiya, wai Ammarin taqtuluhu alfi'atul bagiya yad'uhum ila aljanna wa yad'unahu ila an-nar, wanda Abu Sa'id kana yawan kafa hujja da wannan hadisin. To shi ba Abu Sa'id ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan magana ba, domin ko ya tabbata ce Abu Qatada shi ya gaya masa wannan magana, kamar yadda ya zo a cikin ruwaya ta sahih na al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, wanda da kansa ya faɗa yake cewa ba ji da annabi daga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sai dai wani ya gaya min, Abu Qatada. Haka nan ga hadisi sananne na Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, wanda yake cewa sun kasance kunna na tanawabu nuzula ala nabi sallallahu alaihi wasallam ana wa jarul li min al-ansar. Mun kasance muna musayar zuwa wajen majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da wani makoci na cikin mutanen Madina. Idan na je yau, sai shi kuma ya fita neman abinci ne, kuma sai in zo masa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Shi kuma gobe ya je majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo min da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kaga ba daga Annabi kai tsaye ji ba, amma saboda kwakwalwarka kamar ba ta da ya kai Abdul Jabbar, sai kake ɗaukar cewa wannan wata mafaka ce da ka samu domin ka ruɗa al'umma. To sai dai ba garin jahilai kake ba, birnin Kano yana da faɗi, garin masu hankali, garin masu ilimi, garin masu tarbiyya, garin waɗanda suka san ya kamata. Shuba ta biyu da irike shine wai ai shi a tasa nushar yakzibu ne, walam yakun yakzibu ba'duna ala ba'din, ba yukazzibu ba. Wanda idan an ce yakzibu ba'duna ala ba'din, shashin mu ba sai wa shashi ƙarya. Bi ma'ana dukkanin abin da wani sahabi ya ji daga Annabi sallam, to ba zai yi wa dan uwansa ƙarya ba akan wannan abin, zai gaya masa hakikanin abin da ya ji. Shine ma'anar yakzibu ba'duna da yake cewa ba zai fassara ba sai ranar Lahadi. Wannan fassarar ba kuma bace ba, sananniya ce. Da aka sai ya ce batun da muka ce wai yukazzibu, rashin sanin ma ta haƙiƙi ne na luga. Shi a tasa nuskar ga abin da ya gani, ba shadda aka yi wa zalun ɗin ba, a kisra ne da ita. Da aka yana buƙatar ma a nuna masa mu zo ma da tamu.
Wa hakumun nass allazi awradatu salafiyya ma tawdihi ma qad khafi alayhi min makaminihi fa dhannu saraba ma'an wal warama sumna. Ga nassin da suka ce sun kawo, gashi na kawo, kuma ina faɗa har yau ina kan bakana. Suka ce Ɗabarani ya ruwaita 299. حدثنا يوسف القاضي سنا أبو الربيع الزهراني سنا أبو شهاب عن حميد قال كنا عند أنس بن مالك فقال حميد بن الطويل، حميد بن أبي حميد الطويل ya ce mun kasance gun Anas ibn Malik, sai ya ce wallahi ma kullu ma nuhaddisukum an rasulillah sami'nahu minhu. Da rantsuwa da Allah, ya ce wallahi ba duk abin da muka ce muku Annabi ya faɗa muka ji ya faɗa ba. Jin magana ce wannan gurin gunduma. Walakin lam yakun. To a nan rigimar take, shi ban san wace nuska ce da shi ba. A gurin lam yakun dabdin ya'un kafin zalun ba'un a nuskata yakzibu ne ba yukazzibu ba ne. Ran Ladi to min da tasa in fito da tawo mu gwada dan mi ta hakiki. Ni da ta yakzibu ba'duna ba'dan, to yakzibu ba mana ƙaryatawa ba ne.
Ba na buga yana buƙatar sai na bashi ma'anar yakzibu. Daban da kazzaba. Akwai kazaba, akwai kazzaba. Kazaba yakzibu, kazzaba kuwa yukazzibu. Su kuma dab'in da suka yi wa kalmar lam yakun yakzibu suka ce, ba yukazzibu ba. To a nan na zubar da su na tafi suka a nan karatun ya ɓace musu, a nan suka zama ɗalibai, dukkansu suna fassara ta yukazzibu, dab'inta yakzibu ne. A nan Anas ya ɓatar da su, a larabci ya yi musu ƙofi. Ni kuma alhamdulillahi na riga shi cikin ƙofi. Wannan sai ran Ladi ta hakikin yakzibu da yukazzibu, sai in babban shehin hadisi ya yadda mu gaurai da shi, ya zo da nuskar sa, in zo da tawami ta hakiki. Sannan lallai ya tafi ya tambayi waɗanda ƙwanjinsu ya riƙa a luga, me bambancin da yukazzibu da yakzibu. Wannan ban tahfifin nan da kisra a ƙasan zal ta canja ma'anar jumlar gaba ɗaya. Duk wanda ya fassara ta shashin mu baya karanta shashi, ce mai koma makaranta. Ba lam yakun ba'duna yukazzibu ba ne, lam yakun ba'duna yakzibu ya ce. To wannan shi yasa nake ci ina nan kan bakana, kuma in su ma suna kan bakansu mu gaurayar Lahadi. Jama'a, hadha an-nass huwa allazi awradatu salafiyya jahilatan anna wara'a as-sarda min al-haqa'iq ma yaj'aluhu bil ittijah al-mu'akis. Wannan nasi suka koro, ba su gane ba cewa burma wa kansu kira suka burma wa kansu cikin wuka. Ba amsa suka ban ba, ɗaure kansu suka yi, sannan suka sare kan Anas kil, suka tabbatar da abin da nake ta faɗa kansa daga bakinsa. Abin da nake ta ce a waiwayo da matsala da ita ce suka kawo gata. Wannan nasin na faɗe shi ban sa da ba, ku tuna a karatu, ku bi man ku datsa gurin cewa Anas fa ya fito yayi bayani. Wannan fa hadisin nake nufi, shi ɗin nan shi nake nufi. Duk sanda ku ce Anas ya fito ya hutar da duniya, wannan magana da ita nake cewa abubuwan da suke faɗa kirkir abin su suke, ba gun annabi suka ji su. Shine tahqiqin da za mu in Allah ya gaba da gaba. Kuma ya fassara yakzibu da yukazzibu. Ni walillahi alhamdu ba alfari ba ta dusan bine macalla da nake da tahqiqin ma'anar kalmar, na san ba muna ƙaryatawa ba ne, ba ma ƙaryatawa ba ne. Abin da yake cikin nan yadda suke dabdin, dan ni ba na rutuwa ba su suka rawaito, dan karanta shi da suke dabdin sa, zan kuma fassara shi yadda ma'anar ta nuna a larabci. In bai san bambanci tsakanin kazaba da kazzaba ba, to ya zo ran Lahadi in bambance masa. Shi ya kazibu bai ce ba yu kazzibu ba. A nan na bar su a baya, a nan suka zube suke zaton sun ci littattafai. Ba ku ci littattafai ba, ku zo ran Lahadi.
A nuna masa ya gani. To alhamdulillahi, wannan kamar yadda dan uwa mai bidiyo zai haska, wannan gashi littafi ne na Al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani. Yan uwa za su kalli wannan littafi, za mu buɗe ciki kuma za su gani. Za su gani gashi kuma yadda mai kyamara yake haskawa, ga cikinsa yadda wannan littafin yake, Al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani. Zan so mai kyamara ya haska, wanda za mu nuna masa yaya ta mu nuskar take. Wannan nuskar, kamar da ɗan uwa yake ɗauka, nuska ce wacce babu wani wasali da aka yi mata mu a wannan magana ta Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda. Kamar yadda za mu tafi kai tsaye zuwa ga maganar, kamar yadda na ambata a wancan lokaci. Gashi a cikin juzu'i na 1 ne maganar ta zo, ga kuma namba na hadisin 699. Zan so ɗan uwa mai kyamara ya ɗauki wannan hadisin, gashi 699 har zuwa ƙarshe, zai ga babu inda aka yi wa wani abu wasali. Gashi nan a shafin da maganar take a cikin wannan juzu'i, shafi na 246 kamar yadda na ambata. Gashi nan namba na 690 da Ina so ka ɗauka wa 'yan uwa har zuwa ƙarshe ya fito sosai domin al'umma su gani, domin su yi alƙalanci, su yi hukunci, su kuma a yau za su tabbatar da cewa wane ne yake abu da ka, sannan kuma su wane ne suke yin taƙiƙi, su wane ne suke tabbatar da mas'ala yadda take. Ina fata ɗan uwa ka ɗauka yadda ya kamata. Wannan gashi nan, namba na 699. Ina so ya fito sosai domin al'umma su gani, su kuma karanta da kansu, su tabbatar da cewa a tamu nuskar babu wani wasali da aka yi wa yukazzibu. A haka ta zo a wannan nuska, kamar yadda ɗan uwa ya haska al'umma suka gani. Ɗan uwa ya haska wannan, kowa ya gani. Kafin na je bayani na gaba da kuma tabbatar da abin da yake na gaskiya, shine wannan batu da Abdul Jabbar abin a tausaya masa ne. Wannan magana da kai abin a ma kuka ne, a ce ka Makka mai tahqiqi wanda ike ganin ya tumbatsa ilimi, wanda ike ganin ba shi da wani abokin tarayya, wanda yake ganin zai iya zuwa bigi ƙirji ikara da kowane malami a duniya, wanda yake ganin da mutum da aljan da farare da baƙaƙe da dogwaye da gajeru da kowa ma za a haɗu a duniya, da matattu da rayayyu, yana ganin zai galaba a kansu. Amma sai gashi abin mamaki ya faɗa a wannan matsala. Me yasa na ce ya faɗi? Domin shi wannan littafin, ko in ce duk ma littafan nan da suke gabanmu, wai su wane ne suke dabɗin su ne balle a dogara a kai? Waɗanda suke dabɗin nan masu ta haƙiƙi ne, maktabat ɗin da suke bugawa, kamfanin da yake buga su littattafan, su ne suke yin mai wasali a kai. Domin dabɗi na kalma ba zai wuce guda uku ba: ko da ya kasance dabtul kalam, ko ya kasance dabtul huruf, ko ya kasance dabtul kalima. Bi ma'ana, idan ka ce dabtul kalam, irin dabɗin da ake wa littattafai yanzu, kamfani zai buga littafi, i nemo malami wanda yake da tahqiqi, wanda zai wa littafin tahqiqi, shikenan wannan malamin bisa ijtihadin sa ita shi i wasali, amma ba ainihin mai littafin ne yake zuwa i wasali ba. Ina fata yan uwa su fahimci wannan, wanda shi yasa ma wannan wasalin da aka yi har Abdul Jabbar i dogara a kansa abun kunya ne, abun kunya ne, domin ko malamai da dama sun kyamaci irin wannan dabɗin ɗin. Misali, akwai babban malami wanda yake ɗalibin Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ne rahimahullahu ta'ala. Yana da littafi wanda littafi ne wanda in shi kamar ƙalubale ko in ce cin gyara ga shi al-Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala, wanda littafi ne na Tawdihu al-Mushtabih. Tawdihu al-Mushtabih yayi dabti ne na asma'i ruwat da kuma ansab na marawaita da kuma alqab na marawaita da kuma kunahum, kamar yadda ya ambaci littafin Tawdihul Mushtabih fi dabti asma'i ruwati wa ansabihim wa alqabihim wa kunahum na Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi, Shamsuddin Muhammad bin Abdullah ibn Muhammad al-Qaisi ad-Dimashqi, wanda ya rasu a shekara ta 842. Ɗalibi ne na Alhafiz bin Hajar Asqalani rahimahullahu ta'ala. A cikin littafinsa a shafi na 100, a juz'insa na farko a wannan littafi, shafi na 117, ya yi wasu wata magana mai mahimmanci wadda ya kamata ɗalibin ilimi ya koma, inda yi magana akan wannan matsalar da Zahabi ya faɗa a ciki, wajen shi ya dogara ne a bisa dabtul kalam, shine kamar wannan wasali kawai, a yau kalma wasali, maimakon ko dai a faɗe ta da kalma cewa ga yadda ake faɗa, ko kuma a faɗe ta da huruf, kalma kaza kamar kaza kenan. Amma ko kuma ya kasance bil huruf, ya kasance an ce bi kasrin lami, misali kamar yanzu shi wannan ɗin a ce bi zal al-mu'jama, ana nufin zalin maimakon dalin, sannan a yi batun shadda, sannan a yi batun kisra, ma'ana da huruf a faɗe su yadda kowa zai gani. To wannan littafin da shi ice haka ya gani, ba wannan ba ne, ba malamin mai littafi ba, al-Imam Tabarani ba ne ba ya faɗi haka. A'a, wanda suka yi ta haƙiƙin littafin 'yan wannan zamanin su ne suka yi wasalin, kuma da shi al yake so ya kafa hujja.
To kaga wanda yake nuna abin ai masa kuka ne. Da sai ka ɗauko ka ce ai ga yadda malam wane wanda isan me dabɗin kalma cewa ga yadda me ifaɗe ta a littafi kaza ko agu kaza. Wanda shi yasa ma Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi a cikin wannan littafin nasa na Tawdihul Mushtabi yake cewa qultu, bacin ya kama ganin Zahabi cewa Zahabi yayi dabtul qalam ne, sai yake cewa dabtul qalami la yu'manu at-tahrifu alayhi, cewa dabtul qalam ba aminta da cewa wai batun tahrifi, a za a yin tahrifi a dabtul qalam, bal tatatarraqu awhamu zannina ilayhi, wasu masu zato sai kasance wahamun su ya kai me zuwa ga cewa ga yadda abin yake, alhali kuma me ba haka yake ba. Sai ya ce la siyama inda man ilmuhu min as-suhuf bil mutala'a. Wannan raddi ne kamar kai al-Dabbar yake wa raddi, cewa wanda kawai a shiga ya daki i kulle kansa ike koyawa kansa da kansa karatu. Domin ko shi Dr. Bashir rahim hafizahullahu ta'ala zuwa ya karanto wannan ilimin a wajen malaman hadisi na duniya, kai kuma dan koyi da kanka ne, kamar yadda shi Ibn Nasiruddin Dimashqi yake faɗa ta wanda suke ɗaukar suke samun wahami a cikin dabtul qalam ire-iren ku ne Abdul Jabbar, yan koyi da kanka, kamar yadda yake faɗa. Sai ya ce min gairi talaqqin min al mashayikhi, ba tare da sun kuma wajen malamai ba, wala su'alin wala muraja'a, ba tare da sun tambaya ba, ba tare da sun ɗauki magana daga me malamai ba, ba tare da sun yi muraja'a ba. Har kawai ka fito ka ce wai a'a kai dabɗin kalmar haka aka yi a ina? A cikin littafi na Al-Mu'jamul Kabir. Wane yayi? Yan kasuwa da suka buga littafin su ne suka yi. Wannan abun kunya na Aljabbar. Wannan abu da farko kenan. Abu na biyu, idan ya ce haka cewa shi a nasa dabɗin gashi, sai ce to ai bari mu baka wanda suka yi dabɗin da ma'anar yukazzibu. Na ɗaya ga wannan littafin, dan uwa ina so ya haska shi, littafi ne na Kitabu Tauhid nawa na Muhammad ibn Khuzaima. Gashi dan uwa zai haska al'umma su gani, wanda yana cikin littattafan da na kafa hujja da su akan cewa sun rawaito hadisi na Anas dan Malik ko athari na Anas dan Malik cewa walam yakun yukazzibu ba'duna ba'dan. To za mu ga shi kuma mai wannan littafin wanda suka yi ta haƙiƙi da takhriji da aikin wannan littafin ya suka yi dabɗin kalma ɗin. Za mu gani kamar ɗan uwa yake haska, kamata ya bangon ya fito sosai, bangon ya fito. To sai mu tafi cikin wannan littafin, za mu gani su kuma ya suka yi dabɗin wannan kalmar. A koma wannan littafi kamar ɗan uwa ya haska, wanda ashrafa ala tahqiqi wa qaddama lahu fadilatu Sheikh Mustafa bin al-Adawi, Mustafa bin al-Adawi wanda babban malami ne sananne. Sannan wa haqqaqa wa kharaja ahadisahu Abu Muhammad Yahya bin Muhammad Sus al-Azhari. Za mu ga su kuma yaya suka yi. Ina so dan uwa ya ɗauko min wannan shafin na 100, a hankali zaka tafi, na 427, 427. Ina so ka to a hankali, na tsayar da hannuna domin ka je har ƙasa, domin a ƙasa magana ta fara, a ƙasa magana ta fara. Ɗan uwa ya ɗauka a haska duniya domin a yi muƙarana. Wannan shafin da hannun da wannan shafin ka ɗauko a hankali layi bayan layi har zuwa can ƙasa daga inda magana Anas bin Malik ɗin ta fara, domin al'umma su gani su kuma wannan wanda suka yi aikin yaya suka yi dabɗin ita wannan kalma ɗin, domin su yi hukunci a gani cewa wane ne mai gaskiya a wannan mas'ala, shin yakzibu ne ko kuma yukazzibu ɗin anan. Ina so dan uwa ya haska sosai a hankali, so da mu buɗe gaba yan uwa su karanta da kansu, a ɗora hannun Abdul Jabbar domin al'umma su shaida cewa ba ta haƙiƙi yake ba, sannan ba shi da gaskiya a wannan mas'ala, yana musu ne akan abin da yake mai ba shi da gaskiya, yana musu ne akan abin da ya jahilta, yana musu ne akan abin da ba shi da masaniya a kai, wanda babu shakka wannan abun kunya ne a gare shi a ce ya dogara da taƙiƙi na wai masu aiki cewa ga yadda suke dabɗe, wanda yake zagin su Shu'aibul Arnaut a matsayin cewa ba san komai ba, shine kuma yau yake dogaro da aikin wasu wanda suke ƙasa ƙasan su Shu'aibul Arnaut. Wannan shafin gashi dan uwa ya haska sama, wannan shafin shafi na 428, ga ƙarshen maganar, za a ga yadda aka yi dabɗin ta gashi washtadda alaihi, za a ga yadda aka yi dabɗin kalmar daga sama kawai gashi nan. Ina so ka ɗauka sosai domin al'umma su gani ita kuma wannan yakzibu ne ko kuma yukazzibu. Da haka idan ya ce ya kawo na Al-Imam At-Tabarani masu aikin sun yi dabɗin yakzibu, to nan kuma gashi yukazzibu ne. Shi kuma wace amsa zai bayar? Ina so dan uwa ya ɗauka a hankali, sha layin sama, gashi nan shine yukazzibu. Za a gani shadda aka yi, yukazzibu ba'duna ba'dan ne, ba kamar da Aldabbari ya faɗa ba cewa gashi shi. To nan kuma gashi yukazzibu ne ba yakzibu ba. Shi kuma wace amsa zaka ba mu akan wannan matsala? Wannan bai kare ba, zan ta bashi inda ya zo yukazzibu din. Wannan littafi ne na Alkifaya, littafi ne na Alkifaya, wanda shi ma za a gani yadda suka yi dabɗin kalmar. Dan uwa ya haska domin a gani. Na kafa hujja da shi a wancan karan cewa ya zo a cikin Alkifaya wannan asari na Anas dan Malik radiyallahu ta'ala an. To shi ma za mu ga ya suka yi dabɗin kalmar, shin yakzibu ko kuma yukazzibu, yakzibu ne ko yukazzibu? Gashi shi ma idan ka koma zaka ga shafi na 338, gashi wannan ɓangaren zuwa ƙarshe, ka sa wannan ya fito sosai, yukazzibu ɗin, domin al'umma za su gani cewa damma aka yi wa ya'un ɗin, wanda yake tabbatar da cewa me yukazzibu ne, an yi mata damma, yukazzibu ba yakzibu ba. Ya'un ɗin damma ce a nan, duk da ba su ƙarasa abin da yake na dabɗin kalmar ba a nan, amma su wanda suke wannan aikin, wanda i wannan aikin tahqiq wa ta'liq, Abi Ishaq Ibrahim bin Mustafa Ad-Dimyati, Abi Ishaq Ibrahim bin Mustafa Ad-Dimyati shine i wannan aiki ga wannan littafi a cikin juz'insa na biyu, Alkifaya fi ma'rifati usuli ilmi ruwaya. Anan zan ƙara masa da wasu wani littafin na daban. Nan mun kawo masa guda nawa? Mun kawo masa guda biyu. To zan ƙara masa na uku inda aka yi masa damma ɗin, yukadhibu ba yakdhibu ba, wanda shine littafi na me, na al-Imam Ibn Asakir, Tarihu Madinat Dimashq. Gashi wannan littafi na Ibn Asakir juz'i na 9 ne, juz'insa na 9, kamar yadda yan uwa suke gani. Dan uwa ya haska ya gani, shi kuma ya aka yi dabɗin ita wannan kalmar, shin yakzibu ne ko yukazzibu? Wannan duk muna ba dabara amsa ne akan batun da yi na cewa wai yakzibu ne ba yukazzibu. Wannan abin dariya ne, domin ko ga gurare da dama an ce yukazzibu ba yakzibu ba. Gashi ina so dan uwa ya ɗauko wannan gabar ta ƙasa nan, nan ƙasa za ka ɗauka. Gashi nan shafi na 367, ƙasa za ka ɗauka, gashi nan, ka tabbatar yukazzibu ɗin ta fito domin al'umma ya kasance me, al'umma ya kasance sun yi me alƙalanci, saboda al'umma su hukunci. Juz'i na 9 ne na littafi na Tarihin Madinatu Dimashq na Ibn Asakir rahimahullahu ta'ala. Shi ma a fito da yan uwa gaskiya su gani cewa nan ma yukazzibu ne ba yakzibu ba. Wannan shine cikon guri na uku wanda suka tabbatar da cewa me yukazzibu ba yakzibu ba. A daka waɗannan, idan Abdul Jabbar ya ce ai shi ga shi ya kawo guri ɗaya an ce me yakzibu, to mu kuma gashi mun kawo masa gurare har guda nawa? Har guda uku waɗanda aka ce me, aka ce yukazzibu maimakon a ce me, a ce yakzibu. Gashi mun tabbatar da shi Aljabbar cewa ba abin da ya faɗa cewa an yi dabɗin a cikin wannan littafi na Al-Mu'jam al-Kabir, ga gurare guda uku. Tarihu Madinati Dimashq, wannan magana ta zo yukazzibu, aka ce yukazzibu ba'duna ba'dan. Al-Kifaya yukazzibu aka rubuta. Hakanan Kitabut Tauhid na Muhammad ibn Khuzaimah shi ma yukazzibu yazo ba yakzibu ba. To su kuma me zaka ci? Babu shakka wannan sai ke tabbatar da cewa abin da muka faɗa dai shine daidai. Yanzu da mun haska al'umma wannan gaba ɗaya, shikenan, kaga dole ka sallama kai da cewa labararin fa da ka sa wallahi an cinye ta, sai dai ka hana, amma ba dan kana da gaskiya ba a wannan dagar da ka takalo bisa jahilci, bisa son zuciyarka. Haka na abin da yake gasgata kalmar yukazzibu shine ruwayoyin da suka zo mabambanta da lafazin yattahimu ba'duna ba'dan.
Domin yattahimu ba zai taɓa ɗaukan ma'ana na yakzibu ba. Daga cikin guraren da yattahimu ba'duna ba'dan suka zo, wanda abu na da yake tabbatar da gaskiyar mu ta ruwayar, idan ka ce yakzibu ne a can, to ga wata kuma ta ce yattahimu ba'duna ba'dan. Gashi daga cikin wanda suka kawo wannan magana akwai al-Imam Muhammad ibn Sa'ad a cikin Tabaqatul Kubra nasa. Gashi za mu haskawa al'umma domin su gani su kuma yi alƙalanci. Wannan littafi ne Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Ina so dan uwa ya haskawa al'umma domin su gani, wanda wannan shine juz'i na 7 a cikin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, wanda ike tabbatar da wani lafazin da ike tabbatar da maganar mu na yukazzibu, shine batun ana sai ce walakin wala yattahimu ba'duna ba'dan. A cikin wannan juz'i shafi na 15 abin da yake faɗa yake qala akhbarana al-Hasan bin Musa al-Ashyabu qala haddathana Hammad bin Salama an Humayd an Anas bin Malik, wannan أنه حدث بحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال له رجل: أنت سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فغضب غضبا شديدا وقال: لا والله ما كل ما نحدثكم سمعنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace walakinna la yattahimu ba'duna ba'dan, shashi mu ba sa tuhumar shashi. Ga wata rawa take ƙarfafa wancan magana na cewa yukazzibu za a karanta wannan ba yakzibu ba. Wannan Ibn Sa'ad ya kawo ta a cikin wannan juz'i na 7 shafi na 15, kamar da dan uwa yake haska mu. Hatta al-Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak nasa ya kawo wannan magana. Al-Hakim cikin al-Mustadrak shi ma ya kawo irin wannan ruwayar kamar yadda za mu karanta, yan uwa su gani sannan kuma su yi alƙalanci. Wannan littafi ne na al-Mustadrak ala Sahihain. Dan uwa ya haska wa al'umma su gani. Al-Mustadrak ala Sahihain juz'in sa na 3, za mu zo mu gani a nan ba na nawa ne ya rawaito wannan magana, ita ma da lafazin la yattahimu. Idan ka zo wannan juz'i na 3 a shafi na 698, shine hadisi na 6458, 6458. Gashi nan shi wannan hadisin za a gani me ya ce. Yake cewa walakin kana yuhaddithu ba'duna ba'dan wala yattahimu ba'duna ba'dan. Kana yuhaddithu ba'duna ba'dan wala yattahimu ba'duna ba'dan. Haska wa al'umma su gani wannan. Kana yuhaddithu ba'duna ba'dan wala yattahimu ba'duna ba'dan. An ɗauka shine hadisi a cikin Mustadrak na 6458. Ina so ɗan uwa ya ɗauka sosai saboda 'yan uwa su alƙalanci akan wannan daga da ake yin ta domin tabbatar da gaskiya da rushe ƙaryar maƙaryaci da ha'inci mai ha'inci. Wannan magana ta zo cikin Aljami li Akhlaq Rawi wa Adab Sami na Al-Khatib Al-Baghdadi dai. Aljami li Akhlaq Rawi wa Adab Sami, zaka gani shi ma ya kawo wannan maganar, wanda wannan shine littafin kamar dan uwa nake so ya haska, dan uwa ya haska musu su gani, sannan kuma sai mu buɗo shafi sai mu hukunci da abin da yake ciki a karantawa al'umma domin su gane gaskiya, su san kuma inda ƙarya take domin su guje ta. Wannan shine littafin Aljami li Akhlaq Rawi wa Adab Sami. Idan an koma shafi na 200 za a ga dai ga maganan nan, walakin kana yuhaddithu, inda saman inda na ɗora hannuna, walakin kana yuhaddithu ba'duna ba'dan wala yattahimu ba'duna ba'dan. Walakin kana yuhaddithu ba'duna ba'dan wala yattahimu ba'duna ba'dan. Ka ɗauka ɗan uwa? To wannan shi ma Al-Khatib al-Baghdadi ikata a cikin Aljami na Akhlaq Rawi wa Adab Sami a shafi na 200, kamar yadda ɗan uwa mai ya kasance mai ya ɗauka. Hakanan ba su kaɗai ba, Ibn Asakir ya kawo irin wannan shi ma dai a cikin littafinsa. Gashi nan shi ma a cikin wannan dai juz'i na 9 a shafi na 367, juz'i na 9 shafi na 367, gashi nan inda Saman inda na ɗora hannuna yake cewa walakin kana yuhaddithu ba'duna ba'dan wala nattahimu ba'dana, wala nattahimu ba'dana. Shi kuma nan kana yuhaddithu ba'duna ba'dan wala nattahimu ba'dana, ba ma tuhumar shashinmu. Shi kuma a nan wanda yake ƙarfafan me waccan magana da muka faɗa na tabbatar da cewa ruwayar nan yukazzibu za a ce ba yakzibu ba. Haka nan daga cikin wanda suka tabbatar da abin da ike shine daidai na yukazzibu, akwai al-Imam al-Mizzi a cikin littafinsa na Tahdhibul Kamal. Al-Imam al-Mizzi a cikin littafinsa na Tahdhibul Kamal shi ma ya kawo irin wannan magana daga Anas ibn Malikin radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda 'yan uwa mai za su gani, za kuma mai mu haska musu. A cikin littafi na Tahdhibul Kamal a juz'insa na 3, don uwa ina so ya ɗauka domin ya gani, al'umma su gani, a yi alƙalanci akan wannan maganin. Ina fata ɗan uwa yana haskawa. Shi ma Imamul Mizzi a cikin Tahdhibul Kamal fi Asma'i Rijal, juz'i na ukunsa, kamar yadda na ambata, a shafi na 371, 371, nan sama gashi: walakin kana yuhaddithu ba'duna ba'dan wala yattahimu ba'duna ba'dan. Shi ma haka ya kawo a wannan rubutun da yake sama, juz'i na 3, shafi na 371. Haka ya tabbatar daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, cewa ga abin da ya faɗa. Waɗannan ruwayoyi kamar yadda aka gansu sun tabbatar da cewa Jabbar ya sha kayi a wannan matsalar, domin ko batun da yake na dabdi cewa ba mai littafin ba ne ya dabdi, ba Tabarani ba ne ya dabdi, yan kasuwa ne suka yi dabdin me suka yi dabdin shi wannan littafin, wanda kuma yan wannan zamanin ne, wanda kuma mun kawo masa littafai har guda uku wanda su kuma aka yi dabdin da yukazzibu, wanda yake tabbatar da kenan me ko a nan aka tsaya Aljabbari ya sha kayi. Sai muka yi masa ladan gabe, wanda shine muka kawo masa waya take ƙarfafa batun yukazzibu, ita ce yattahimu ba'duna ba'dan, wanda gashi nan mun kawo masa ita a cikin Tahdhibul Kamal, an kawo ta a cikin Tarihu Madinatu Dimashq, an kata a cikin Aljami li Akhlaq Rawi wa Adab Sami, an kata a cikin Almustadrak ala Sahihain na al-Imam al-Hakim, an kata a cikin littafi na Tabaqatul Kubra na Muhammad ibn Sa'ad rahimahumullahu ta'ala. Wanda wannan babu shakka yake tabbatar mana da cewa shi ilimi ba rawani ba ne ba, ilimi ba cika baki ba ne ba, ilimi ba kumfar baki ba ne ba, ilimi ba ihu ba ne ba, hayaniya ba ne ba, jagaliya ba ne ba. Ilimi abu ne da ake neman sa, kuma abu ne da ake yin tsantseni a cikinsa, kuma abu ne da ake tawalu a cikinsa. Lokacin da ka ce babu kaza duk duniya, babu shakka ka tabbata mahaukaci. Lokacin da ka ce da mutane da aljanu da yaransu da manyansu da fararensu da baƙaƙensu da korayensu da babu shakka wannan ka tabbata cewa kamata ya ɗore ka a sa ka a tugu, domin kuwa mai hankali ba zai irin wannan zance ba, mai hankali ba zai irin wannan magana ba. Al'umma, wannan a taƙaice tabbatarwa da ƙarya Abdul Jabbar ce da cewa abin da muka faɗa ko ya ƙi ko ya so, dole ya yadda cewa an kayar da shi a wannan mas'alar. Shi yasa na gaya masa cewa a dawo da bako ragowa kwa karasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.